من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Litinin, yau muna 29 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 17 ga watan bakwai na miladiya 2023. Cikin wannan littafi da za mu tashi a cikin sa a yau na Bulugul Maram, muna cikin babul gusuli wa hukumul junubi, babu nan da yake magana akan hukuncin wanka da kuma shi mai janaba, wani abu ya halatta a gare shi, wani abu ya haramta a gare shi. Muna cikin wannan babi, lokaci ya cin mana a karatu da ya gabata. Na'am.
ولهما من حديث ميمونة.
Ya tabbata garwaya su a hadisin nan na Saida Maimuna, Allah ya kare da a gare ta.
ثم أفرغ على فرجه.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanke gabansa, shine wata gasulul farja wa ma hadhahu bi niyyatil fardi wala tansahu, kaman yanda mai Ibn Rushdi yake faɗa, dan mutum ya zo wankan janaba an so ya tsarki tukuna ya fara wanke inda najasa ta taɓa, ya wanke da duk abin da yake kusa da wajejen na cinyoyi, saboda ya zamana idan ya yi alwala a nan gaba, in ya zo ba wankan ba sai ya shafi gabansa ba. Domin idan mai yin wanka bayan ya yi tsarki ya wanke gabansa, to idan ya zo cikin wanka ɗin, in dai bai shafi gabansa ba kuma bai yi rihi ba, bai yi wani abin da yake warware alwala ba, to wannan alwala za a iya yin sallah da ita. Alwala kenan in an yi damun ita alwala kafin a yi wanka na janaba ko haila ko nifasi, musahabi ce wannan alwala. Gaba ɗaya ma idan mutum bai ma yi alwala ba, matuƙar ya wanke gaban nasa a lokacin da ya zo yin wannan wanka, da ya wanke gaban nasa, ko da bai yi alwala ba, matuƙar ya yi wankan, in dai bai yi abin da zai warware masa alwala ba, to wannan wankan ya tsaya a muƙamin alwalarsa. To shine abin da wannan hadisi na Saida Maimuna take kawo. Wannan hadisin ne wanda malamai suka yi ta magana a kansa a cikin littattafan fiqh, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, irin waɗannan hadisai in ka karanta su, to littattafan da ka karanto a farko na littattafan fiqh za su dinga nuna maka ga daga inda malamai suka samu waɗannan fatoyi nasu, sun gina su ne akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine abin da wannan hadisi yake yin bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaranya ruwa akan gabansa, ma'ana a jikinsa kenan.
وغسله.
Ya wanke gaban nasa da hannun hagu.
بشماله. ثم ضرب بها الأرض.
Sannan ya wanke hannunsa bayan haka, ya wanke hannunsa bayan haka, ma'ana ya goge hannunsa da ƙasa, ya goge hannunsa da ƙasa bayan haka.
وفي رواية.
A wata ruwaya.
فمسحها بالتراب.
Ya goge hannun a ƙasa. Kullum wani abu da yake nunawa a wajen ɗahara, idan mutum ya yi ɗahara to an so kuma ya wanke hannunsa. Dama dai kafin mutum ya ɗahara an so ya wanke hannunsa, tun a cikin littafin Iziya a wajen siffar ɗahara ta wajen bawali ko bayan gari, musamman bayan gari, kafin mutum ya wanke ya riskar da hannunsa ga ƙazantar jikinsa, to ya wanke hannunsa tukuna, hannunsa ya jiƙu kafin ya je ya riskar da shi da najasa da take jikinsa. To kuma nan bayan kuma an gama ɗahara nan ma an so mutum ya dirza hannunsa a ƙasa ya wanke, ko inda sabulu ya wanke, saboda musulunci ɗan tsafta ne. Duk inda ka ga wani saɓani na tsafta a cikin rayuwa, to ba addini ne ko ba. Kafin mutum ya ɗahara an so ya wanke hannunsa, bayan ya yi ɗahara an so ya dirza hannunsa a ƙasa ya wanke, in babu ƙasa ko jaɓan siminti ko sabulu, farko an wanke, bayan an yi ɗahara kuma Kuma a sake wanke hannu ɗin, saboda shi hannu wata ala ce a jikin ɗan adam tana tanawuli da najasa da yawa. Shi sa malaman tsafta suna yin bayani akan matsalar hannu. Hannu ɗin nan, tafin hannu, tafin hannu. To duk in suna bayani kawai, in dai ka san hadisan manzo Allah, zaka ga wani abu ne kawai suke ta dosana daga jikin maganganun manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi daga bacci, lalle kada ya dirme hannunsa a cikin ruwa sai ya wanke hannunsa uku. Har ma wani hadisi yake cewa ko da hannun mutum ko a cikin kogi ya kwana, ko a cikin kogi ya kwana, saboda mubalaga, saboda tanawulin hannu akwai najasa. Yasa ba a san mutum ya dinga yawan kai hannunsa ko idansa ko makamancin irin wannan. Ala sabilin misali, yanzu mata, idan yanzu mace ce miya kawai ta gama miya ta dafa ta ta ajiye ta, za ta ce in dai za ta amfani da ka tsoma hannu a ciki, da kawai za a tsoma ɗan yatsa kawai a cire, to miyar za ta yi tsami. Kawai daga tsoma ɗan yatsa kawai a cire, waccan miyar ana gama ta aka ajiye ta, ba a sa mata ɗan yatsa ba, sa mata hannu ba. Wannan kuma ana sa ɗan yatsa kawai a tsoma a cire, to wannan za ta yi tsami, wata ba ta yi tsami ba. Kawai tsoma ɗan yatsa, kuma ɗan yatsan ko a wanke yake, saboda abubuwan da hannu yake tanawuli, da yake tanawuli. Shi yasa masu sai da kayan abinci wasu lokuta hanyar mafi tsafta su dinga cakowa da cokali ko sa leda a hannunsu su dinga tanawuli da abin da za su ɗauka su ba mutane. Yawa, saboda tafin hannu akwai ajiye-ajiye da yawa a cikinsa. To shi sa nan za ga a ɓangaren ɗahara, shi sa kafin a je gurin najasa sai an wanke hannu, kuma an wanke najasar bayan an gama sai ka ji ana magana dirje hannu sau uku a ƙasa ko a makamancin haka. To yanzu idan ka ga ɗan yau wala ala yanda yake ba ƙasa ba ce, tayil ne da makamancin sa, shi tayil ɗin ma shi ma santsi ne da shi. To ina misali sai ga sabulu na, sabulu shine makamancin wannan. Kafin a je a wanke ƙazanta a wanke hannu da sabulu a ɗauraye, sannan an wanke ƙazanta a ƙarshe a wanke hannu da sabulu. An fahimta ai. Yawa, waɗannan hadisai suna da ma'anoni a wannan zamani sosai da yawa saboda ilimin da annabi ya kawo mana. Na'am.
وفي آخره.
A ƙarshen sama.
ثم أتيته بالمنديل.
Ka gani, wa fi akhirihi, a ƙarshe, a ƙarshe. Na'am.
ثم أتيته بالمنديل.
To a ƙarshen wanka ɗin, a ƙarshen wanka da ya gama sai na zo da manzon Allah tawuli, tawul, kaman tawul na wanka, ko ka kira shi kaman hankici. Amma hankici ba zai fassara ba a yau, saboda hankici mu abin da muka ɗauka hankici iya na goge fuska da makamancin su. To amma wannan wanka yi sai ka fassara shi da tawul. Na kawo annabi tawul, ma'ana ya halatta idan mutum ya yi wankan janaba ko makamancin wanka na shari'a, mutum ya tsatsane jikinsa da ruwa, ya tsatsane tsatsane tsatsane, ya halatta. Ya halatta a tsatsane, ba wai dole sai ruwan ya wuce da kansa ba. Ya halatta kai ibada, kai wankan ibada ko alwala, ka tsatsane, alwalarka tana nan. In ba a yi magana ba sai mutum ya yi kokonto, ce kai ai in an yi alwala ba a tsane ruwan, alwalarka ta lalace ko wanka, ya halatta. Kuma a nan ma ni kullum gaskiyar magana ina kallon zamanin manzo Allah, zamani wanda an daɗe da ci gaba. Eh, kullum na zo irin wannan cewa annabi ya sa alkyabba mai aiki, eh, balaraban kawai ya zo ya cakumi abin na baya, eh, ko ya sa a baya, ko zai yi hijira ya bar bargonsa, koren bargo, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka, matar ta kawo masa tawul. Tun yanzu sai ga kaman wanka da tawul kaman wani kirkirar turawa ce ko na 'yan zamani. An nema magana shekara 1400, shekara 1400 annabi ya yi wanka an kama tawul. Abinda mutum zai gane mai sauraron mu, duk wata wato kabila a Najeriya, mu yanzu a Najeriya kaɗai bai mata shekara 300, to za ka same ta wata sai dai ganye, wata sai dai fata, ba sutura, ba ƙere-ƙeren saƙar ma kwata-kwata, babu tabarin saƙa ɗin shekara 300. Amma yawa shekara 1400 yau ga annabi ya yi wanka an kama masa tawul. Dan kasan sun daɗe da ci gaba, sun daɗe da ci gaba. Sai ce sai na kawo masa tawul.
فرده.
Sai ya ce a mayar, ba wai ya ce a mayar ba ne dan haramun ne. Da malamai sun yi magana akan wannan, ba wai ya ce a mayar mane da a mayar ba ne dan ba halal ba ne, ya ce a mayar.
وفيه
A cikin hadisin ma
وجعل ينفض الماء بيده.
sai na ga yana karkaɗe ruwan da hannunsa, yana karkaɗe ruwan da hannunsa. Hala wani ya yi sharhi a nan ne? Saboda a lambobin sharhin namu an samu saɓanin yawa, wato an samu saɓanin lambar sharhin. To shi za kawai karanta doron hadisin muke. Na'am.
وعن أم سلمة رضي الله عنها.
Kaga dai har yanzu hadisan na cikin gida ne, inda magana ce ta cikin gida. Hankali ba zai ɗauka a ce a samu sahabi babba ya je yana miƙa wannan ba. Shi sa hadisan shi manzo Allah yana da reporters, mazajensu da mataye, wasu abubuwa a waje ake, sahabi ya ce ya ga kaza ya ga kaza, amma wani rahoton sai dai a samu 'yan cikin gida su kawo. Haka wannan rahoton tunda shi rayuwar manzo Allah gaba ɗaya addini ce, sai mu ji labari daga iyalansa, da abin da suka gaya mana ya zama addini. Daga sai da Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, ta ce
قالت قلت يا رسول الله
na taba tambayar manzo Allah nace ya Rasulullahi,
إني امرأة
ni wata mace ce
أشد شعر رأسي.
ina yawan kitso mai ɗan tsanani hakan ɗaure gashin kaina, ina yin kitso. Wato wannan hukunci ne na magana kitson mata. Shin mace in ta yi kitso kuma ta yi janaba, ko tana da kitso ta gama jinin al'ada ko jinin biki, in ta zo wanka wajibi ne sai an kwance kitson an tsefe shi saboda ruwa ya je har cikin tsakiyar kai. Namiji mu musamman mu a nan, wato mutanenmu na Afirka gashin su karangiya ne ba mai yalo yalo ba ne, dan da yawa ma wani ba barin gashin a kansa, kaga shi sai ka kaman ba matsala. To su mata fa da suke da gashi, shin cewar wal qasadu fi taharati al-i'aba idza tahta kulli sha'ratin janaba, lalle ƙarƙashin kowane gashi da janaba sai an je an wanke, to ya magana kitsan mata? To malaman fiqhu sun yi maganganu da yawa a cikin maganar kitsan mata, amma dai fatawa mafi sauƙi cewa idan yayi tsanani an ɗaure shi da leda, in yayi tsanani irin wannan sai an kwance shi. Idan bai yi tsanani ba ruwa zai iya shiga ciki, ta zuba ruwa ta kwakwafa ta kwakwafa, ko da bai shiga ciki ta cuta ba, ta zuba ruwa ta kwakwafa, shikenan an mata afuwa. Kawai shine hanya mafi sauƙi a cikin ɗan jawabin da zan yi a yanzu. Amma idan ka rubuta littafin askari, fasali ma malamai suke da zarafi, yayi tsanani bai tsanani ba, yayi tsanani bai tsanani ba, yayi tsanani, sai sun zuba ma sun lissa ma yayi tsanani bai tsanani ba, da zare aka kulla ko ba da zare ba, da leda sai kuma. Amma yanzu dai idan mace ta daure kanta da leda, kitso ya tsanani, ruwa tana tabbacin ba zai taba shiga cikin kitsanta ba, to in ta zo wankan janaba ko wankan addini sai ta kwance shi. Amma idan bai tsanani ba kuma ba da leda aka daure ba, to shikenan dai ruwa zai shiga ciki shikenan. Shine dai a taƙaice saboda
أفأنقضه لغسل الجنابة؟
Tace yanzu sai na warware kitson nan gaba ɗaya na zo wankan janaba. To a nan kaga karatu yake ma ba wai iyaka janaba ba, har haila ta shiga ciki, har nifasi ta shiga ciki, sai na kwance shi saboda wankan janaba.
وفي رواية والحيدة.
A wata ruwaya kuma har ma haila.
قال لا.
Annabi ya ce a'a. Kaga a nan ana nufin bai tsananin ba. Wala Allah a lokacin ba ma sa daure kansu da leda ko makamancin wannan. Ba sai ta kwance ba.
إنما يكفيك أن تحثي على رأسك.
Ai abin da ya ishe ki ya wadatar da ke ma ki kwaranya ruwa akan naki din.
ثلاث حثيات.
Kwaranye uku, ko da wato kaga ba sai an je an tsatsefe kowane gashi ɗaya bayan ɗaya ba. Ki kwaranye ruwa sau uku akai.
رواه مسلم.
Musulmi ya rawaita. Wannan sauƙi ne ga mataye gaskiya. Namiji wala Allah ba zai gane wannan saukin ba. Mace ta je ta yi kitson ta, an ta biya kuɗi an yi waye, kuma tana dawowa sai ta janaba ta same ta, kaga sai ta kwance wannan kitson, wanda wannan kitson wani yana yin sati ai ko wani yana sati kafin su kwance.
To nan an musu shari'a ta yi musu abuwa, in dai tsananin bai ba zai hana ruwa shiga cikin asalin fatar kanta ba. Amma in dai ruwan da ta kwaranya akan nata zai je asalin jikin fatar kanta, to shikenan ba sai ta kwanta kifanta ba. Wannan karatu na iyayenmu ne kenan.
وعن عائشة رضي الله عنها
Kaga dai hadisan har yanzu a cikin gida ake, har yanzu a cikin gida ake. Daga sai da Aisha Allah ya kare yarda gare ta ta ce
قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
إني لا أحل المسجد لحائض.
ni ba zan halatta shiga masallaci ga mace mai haila ba, ce ta shiga cikin masallaci ta zauna, ni ba zan halatta haka ban ji manzon Allah.
ولا جنب.
Kuma ba zan halatta shiga masallaci ga mutum mai janaba kawai ya je ya zauna a ciki ba, amma idan yana ciki ta same shi to ya fita, domin janaba za ta iya samun mutum a cikin masallaci, haila za ta iya samun mace tana cikin masallaci. Ina misali tana cikin masallaci tana itikafi ko wata ibada sai haila ta zo mata, to sai ta fita. Ina misali mai janaba yana cikin masallaci yana itikafi sai kwanta bacci sai mafarki ta doga lokacin sai ya fita. Eh, akwai kaulani akan wucewa fa, gilmawa fa, in wucewa ne ba dan zama ba, wannan akwai saukin shari'a akai. Ya zama dole sai ya shiga cikin masallacin zai ɗauko wani abu. Ina sabil misali mutum ya kwanta bacci a cikin masallaci sai janaba ya mafarkin janaba, ko itikafi yake ko ba itikafi ba, yana ji sai hankalin zai tashi ya fito, yana fitowa waje kuma masallacin jama'a sai tuna, a ya ga jakar kuɗin sa can a ciki, ga jakar kuɗin aji ne misali ko zai ce haramun ne a gare shi sai ya shigo ya ɗauka, sai ya shigo ya ɗauka ko makamancin haka.
نعم.
Amma dai zama annabi ya hana to mai janaba ko mai haila.
رواه أبو داود.
Abu Dawuda ya rawaita hadisin.
وصححه ابن خزيمة.
Ibn Khuzaima ya inganta hadisin.
وعنها رضي الله عنها
Daga dai ita sai da Aisha Allah ya kare yarda gare ta, ta ce
قالت كنت أغتسل
na kasance ina yin wanka
أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم.
ni da manzon Allah. Kaga irin waɗannan hadisai su ma wanda duk ya baka ka'ida cewa duk abin da ya saba wa hankalinka ba hadisi ba ne, kaga ya faɗa nan. An haɗa wa matashi ɗaurin gwarmai, an yi masa gurungun ɗumar fatawa cewa sai da Aisha ta ce suna wanka tare da manzon Allah. Sai da Aisha suna wanka tare da manzon Allah, amma kuma hadisi sai zo ga ma sai da Aisha ta ce tunda ta rayu da manzon Allah bai taɓa ganin al'aurarta ba. Ta ce bai taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Wancan hadisin yana nan, wannan na maganar wanka shi ma yana nan. Ai makaruhi ne kai kanka kai wanka tsirara. Mun sha faɗar wannan. Makaruhi ne mutum ya dinga yin wanka tinki. Wannan sunnar tana da wahala aikatawa, har ga malaman tana da wahala aikatawa, amma makaruhi ne mutum ya dinga yin wanka ko a toilet yake a rufe daga shi sai Allah, ka yi sigidir a cikin gurin wanka, makaruhi ne, shari'a ba ta son wannan, amma ba haramun ba ne. Mun karanta wannan, wai kwarawul gusul bilastitari, wai kwarawul gusul bilastitari fil barri wal bahri wa fis sahari. An karanta yin wanka ba tare da ka sa wani gyauto ko wani tawul ko wani gajeren wando ko wani pant ya zamana ba da shi kai wanka ba. Akwai wanduna da ake tanada na wanka, gajerun wanduna wanda mutum zai sa hannunsa ya wanke ko ina wandan, har wandan in an gama sai a cire shi a shanya shi, wannan na wanka ne. Da mutum zai ɗabbaka wannan sunna da ya ga yardar Allah. Amma wanka tsirara makaruhi ne, shari'a ba ta so, amma ba haramun ba ne. To kaga shi kenan ka ɗauki wannan, kaga idan sai da Aisha ce bata ga al'auran manzon Allah ba, kaga haka karatun yake. Nan kuma suna wanka tare da manzon Allah, su shiga gurin wanka su yi wanka tare, nan ma haka yake. Abin da yake jawowa wasu lokuta ake amfani da ƙwaƙwalen mutane, al'ada ce, saɓanin al'adar rayuwa. Shi malam Bahaushe mutum ne mai wato Taka tsantsan harkar soyayya. Soyayyarsa daga shi sai matarsa, ba a cika gaba da gaba a wannan soyayya ba. Yanzu wannan sunnar mun sha faɗa, a ce a gidan haya mutum ya aure, samu gida babba a bariki, a samu kamar ɗakuna kamar na mata shida, sai ka je ka kama kana sabon aure, kawai janaba ta kama ka, janaba ta kama ta, kawai ku shiga ɗaki, ku shiga tole ku yi wanka tare. Matan Hausa ta ce la ya kin ga wata tsinewa kuma kin ga wata fitina, wai da shi kai wannan soyayya a ya gama. To su Larabawa, yanda kake ganin Turawa suna tafiye-tafiye da matayensu, a je masauki ɗaya, a kama gurin zama ɗaya, a wane ne, to haka Larabawa suke. Yasa za a ga in ka tuntuɓi aya taimama ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a jikin sai da Aisha, aya taimama ta sauka. Eh, har Usaid bin Hudayr yake cewa wannan albarka ta ku ba ita ce ta farko ba, da mu ko ƴaƴan albarka ne. Ko za ka ji an ce an tafi sai da Aisha kidinta ya kulli, ya ɗau, ya faɗi. Ko in ka tafi sulhul Hudaybiya, za ka zo za a shiga Makka lokacin da manzo Allah ya mafarkin nan. Abin da nake son kawo da Allah bai ba da dama an shiga ba, annabi zai tahlil a nan Hudaybiya. Ai sahabbai kin yi suka yi. Sai da Ummu Salama ce ta lallami manzon Allah. Kaga karatun yana nuna da ita ake tafi tare. Suna tare da manzon Allah, tace ya Rasulullahi ka fara yi. Muna gaya malamai wannan ne dan kada wani ya ɗebi da kanka. Ya ji an ce an yi wanka tare da manzon Allah da zai kai dai malam Bahaushe ne ya inda ka tsaya a al'adarka. Amma dan kaga Balarabe ko wata kabila suna tafiya da mata su zauna tare su abubuwa na soyayya ta dangon aure, kai in ba ka yi dai tsaya a matsayinka. Yi su inda suke da wani al'ada, waƙoƙi ma baitoci yi wa matan suke yi. Mutum ya rubuta kasida ya ta begen matarsa, ke ce kaza na, ke ce kaza na, saboda danƙon soyayya. Amma kai dan ka zama dunkun dunkun ka shigo gida sai bal da buta da gyaran murya, kowa ya shiga taitayin ga zaki ya shigo. Wannan ra'ayinka ne, ba ra'ayin musulunci ba ne. Baka iya soyayya, baka iya I love you, I like you, I kaza, you are my kaza, my kaza, duk baka iya ba. Kawai sai bacin rai. Ko ba haka malama shi wai ka arena shi. To wai wace rainuwa kuma bayan yau tashi kuɗin kasa bayan gari ya tashi, wani dare ne je ma ke bai gani ba. Mutumin da zai je tsirara gurin matarsa kuma wai kuma daga baya wasu shi ka arena shi. To kuma kana hannu, kana hannu, kana wararana. Allah ga wata malam, ina fata abinci wannan. Abin da ya sa muke irin wannan magana, an zo zamanin da kawai matashi sai a dubi al'adarsa, iya al'adarsa, sai a ce musulunci haka yake. A'a, musulunci yana yarda da al'ada idan tana da kyau, sai ya sa mata hannu, sai ya sa mata good. Wanda ma kuma baka zo daidai gurin ba dai, sai ya sa mata good. An fahimci wannan ai. Yanzu tseren da manzo Allah suka yi da sai da Aisha. Yanzu misali ka samu babban wani babban malami a garin kuma jauri ka ce shewa na bana je na ga suna ta ɗaya da matarsa. Wani ce kakkare na mana shehi, kakkare na mana shehi. To ya danganta. An gane ko? Yawwa. Anan ta ce tana wanka tare da manzo Allah. Wala Allah dan wannan sharhi da muka yi kowa zai fahimci da aka dosa. Saboda fa akwai ƴan taron tauri, akwai ƴan yanka da reza, akwai kuma waɗanda suna sane. Dan zo da ya ɗauka ce yanzu da Allah za ka iya gaya mana babanka sun je sun yi wankan janaba da babanka, kaga a hankalta ba za a faɗa ba. In dai hankali ne ba ne a ai ba za a faɗa ba. To sayyidina Abdullahi dan Umar ba ya ce ya hau kan ɗakin sai da Hafsa ba, ya hango manzon Allah yana tsuguno, ba sai da ya kawo hadisin ba, saboda a nuna mana in a cikin gida ne ya halatta a kallon alƙibla. Eh, to yanzu mutumin da ya zo ce wai da na hau kan bene sai na hango shehi wani akan ce kai ki mana shiru, ka ga yawa babanka ka hango shi yana tsuguno, ai kaga a hankalce ba za ka faɗa ba. To amma na shari'a aka ce a kalli yaya take, sabanin hankali ce ko? To na'am.
Min ina'in wahidin.
A ƙwarya ɗaya muka yi wanka tare da manzon Allah a gurin wanka. Eh, kaman daro kenan, eh, ko irin baho, yanzu a zamanance a ce baho, Mutum yana da matarsa, musamman mu a nan al'adar Hausa, a kaddara a ɗan rage wa abun tunanin Bahaushe, a ce daga kai sai matar taka a gida. Sabon aure ba kowa, ba wanda zai gan ku kenan, tunda kai ɗan Hausa ne, sai kai a inda ba wanda zai gan ku. Amma aure a gidan gandu, ga ɗakin baba ka can ga wani, ce zo mu je a yawan kasa, ce la yaran zamani ɗin nan kenan, ba zamani ba ne baba, ya halatta. To a iya yin wanka gaba ɗaya.
تختلف أيدينا فيه.
Wani lokacin ya zo ɗiban ruwa ma ni ma sai in zo ɗiba. Ya zo kamfata, ya zo kamfata, na zo kamfata, har hannun mai dinga kiliya. Ya zo ɗiban nasa, na zo ɗiban na, gaba ɗaya fa muke wankan. In ji sai da Aisha.
من الجنابة.
Wankan janaba.
متفق عليه.
Kuma Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Bayan da za ka yi kenan. Eh, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Mun faɗa muna sake faɗa, malam Bahaushe ba al'adarsa ba ce wannan. Kuma ba dama ka kinkame ta saboda annabi yayi. Kawai dai in ba za ka yi ba kai shiru. Linzamin dukiya ba ƙarfin bakin kaza.
وزاد ابن حبان.
Kai Ibn Hibbana ma ya rawaita ya ce
وتلتقي أيدينا.
Ba ma kiliya hannun mu suke ba. Ba a wancan hadisin, a wancan ruwa ai kiliya ya ce taktalif. In an ce taktalif yake talafi kiliya kenan. An gane kiliya yi ko? Saba ko? Sai ce a nan haɗuwa ma suke. Hannunsa ma yana taɓa hannuna a cikin ruwa. In ya zo ɗiba, zo ɗiba, hannun mai haɗu. A ruwan Ibn Hibbana.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول
Daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
إن تحت كل شعرة
janaba. Hakika ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Dama abin da ake nufi da wankan janaba, wanke ko ina ya samu ruwa a cuɗa. Can na maganan mata sa wato rangwanta musu akai. Amma kai ɗa namiji ana son duk inda yake a jikinka ka wanke. Ƙarƙashin kowane gashi in an kwaranya ruwa an wanke shi kenan.
فاغسلوا الشعر.
Ku wanke gashi.
وأنقوا البشرة.
Ku tsarkake fata.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya rawaita hadisin da Imam Tirmidhi.
والترمذي. وضعفاه.
Amma sun ce raunananne ne.
ولأحمد.
Amma hadisi Imam Ahmad daga sai da Aisha Allah ya ƙara yarda gare ta, lalle akwai irin wannan hadisin cewa kowane manufar dai wankan janaba a wanke ko ina ya samu ruwa a cuɗa.
عن عائشة رضي الله عنها. نحو. وفيه راو مجهول.
A cikin hadisin akwai marawaici wanda ba a san sunansa ba, ba a san wane ne ba, to kada dangantawa manzon Allah magana da ba ita ba. Shi yasa kaga shi a babin wanka an so ma a fara wanka a fara wanke dama ko sannan a zo hagu, duk wannan adabu ne na wanka. Eh, adabu ne na wanka, wanke dama kafin hagu, wanke sama kafin ƙasa. A gani nan za mu ɗan tsaya saboda yanayin lokaci. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Muna karanta hadisan ne kuma muna hakaito yanda malamai suka fassara su a cikin littattafan fiqh. Eh, muna karanta hadisan kuma zuciyarmu tana hakaito mana irin tattaunawa da malamai suka yi, ko da mu kawo nasoshin yanda malaman suka rubuta a ciki ba, amma dai tunda daman ginin karatun na fiqh da akan wannan aka giggino su kan hadisa. Alhamdulillah, wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.